Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Littafin Ciranin Amana. Cirani, Ciranin Amana. Oh oh. Yau dai ga mu a Ciranin Amana, littafi na ƙarshe, wato littafi na 16. Wadda ni ko na kuɗin Salma mai koyon karatu na karanto nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na ƙarshe, Allah ya bada ikon kammalawa. Dukkan yabo da godiya kuma sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin su kara tabbata ga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. To, littafin da ya Ciranin Amana, za mu shige littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kaya. Idan ba ku manta ba, a littafi na 15 mun tsaya ne a daidai inda Bashiri Alim ya koma ƙarshen bed ya kwanta yana murmushi a ransa ya ce, masifaffen masifaffiya, akan na hana ta kwanan gidan biki take wannan. Wannan kenan. To, mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a cikin littafi na ƙarshe. Gaskiya ko ni zan huta da shi ranar amana, yau dai na kammala shi. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Washe gari da safe Mum ta fara salati ganin Amana tana jera abinci a dining, amma bata ce komai ba har Amana ta duka ta gaishe ta. Alim ya fito sanye cikin tsadaddiyar shadda kamar a sace shi, sai kamshi yake yi, yana ta kallon Amana yadda take cika tana batsewa, shi kuwa dariyar mugunta yake mata kasa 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 tana kallon sa ta kara cika fam. Mum kuwa abincinta ta eba ta koma room ɗinta. Alim yana ganin ba mum ya ce, shirya na kai ki, masifaffiya, kar ki cinye ni akan biki. Amana cikin fushi ta ce, bana so, ku yi bikin ku, ba zan je ba. Ka daina nuna min ba ƴan uwana bane akan na je bikin gidanku duk duniya sai ta sa ni, akan na je bikin gidanku duk duniya sai ta sani ka je ka ɗauko ni cikin tsara tsaitin dare. Alim yana kallon ta har ta gama masifarta ya ce, to Allah baki haƙuri, ni ba faɗa nake nema ba, shirya mu tafi. Ya tsina fuska Amana ta yi. Alim ya ce, kin ga ke da kike min ku, kin ga kin da kike min kuwa idan kina yatsuna fuskan nan take mai kyau. Fuska Amana ta haɗa tare da fashewa da kuka, wai tunda Alim ya ce tana da kyau da yatsuna fuska shine ta koma kuka. Alim ya ce, kai kin ga kin da kukan nan yayi miki, ai ban san haka kike kyau da kuka ba, kullum zaki dinga yi min. Amana na jin haka ta kama dariya. Alim ya ce, kash, kin cuce ni, menene haka zaki yi dariya, ni na fi son kukanki, kin fi kyau, dan yi min kaɗan. Ai Amana sai ta dinga murmushi mai kyau, wai dan kar Alim ya ji daɗi ya ganta ta yi kyau. Alim bai ji daɗi ba ganin amanarsa na fushi da shi, sai ya yi da na sanin ɗauko ta jiya. Suna gama break ya ce, je ki shirya mu tafi. Amana ta makale kafaɗa, ɓata rai yayi, ban son musu, ki je ki shirya na aiki. Amana da sauri ta je ta shirya ta fito suka tafi. Suna zuwa za ta fita Alim ya riƙe ta, ki tsaya mu yi sallama mana. Shiru ta yi tana kallon sa, kiss ya manna mata a goshi tare da tambaya, a nan za ki kwana? Amana ta ce, eh, ki yi haƙuri kin ji, na zo da daddare na ɗauke ki, kin ji. Me ke miki ka faɗa? Amana ta yi, wai ita kwana za ta yi, kin san ba na iya kwana ba ke. Kunkuni Amana ta kama masa cike da shagwaɓa, ni ba na gane wannan kunkunin naki. Wa ya sani ko zagi na kike yi? Kallonsa Amana take baki buɗe cikin shagwaɓa ta ce, ya zan yi na zage ka? Na ji to, dan Allah na zo na ɗauke ki. Alim ya faɗa cikin shagwaɓa tare da yin sallar tausayi kalarsa tausayi. Amana ta ce, a'a, ni gaskiya kwana nake so. Alim ya kara magana, ni ne fa bebinki. Ni ɗin? Amana ta maki kafaɗa, ƙofa ya yi tare da cewa, to fita ki tafi, sai da safe. Amana ta fice ya Alim ya kira ta har za ta shige gidan ta juyo daga nesa ya ce, ni fa, ni ne ba, ni ne fa. Amana ta kama shi shekar kuka, ajiyar zuciya ya sauke ya ce, to je ki, je ki, ki daina kuka, ni ne. Ta ɗaga kai wai eh. Ya ce, to ba zan dawo na ɗauke ki ba sai gobe, je ki. Yana kallon ta ta shiga gidan. Alim kuwa driving ya Direba ya turo airport ya ɗauko Umman Amana da kishiyoyinta da su Hamza har da Zaliha da Salma. Direct gidan Abba aka wuce da su, nan su Amana suka dinga murna, aka ba su masauki, sun ci sun sha sun huta, sannan aka kai su wajen Abba suka gaisa cikin girmamawa. Su Nura da sauran dangi duk sun gaisa, an san juna. Mamma gidan ta taho suka haɗu da sauran dangi ana ta shagali, sannan ta ba wa dangin mijinta haƙuri abin da ta yi musu, wai su yafe mata. Washe gari su umman gidan Amana suka ɗunguma suka sha kallon aljannar duniya. Kwana 2 Alim bai ga Amana ba, har gidan ya je sau nawa ba ta nan, wai sun fita shirya wajen dinner, an jima kuma an ce a ce sun wuce gyaran jiki da lalle. Haka aka gama biki lafiya, aka kai amarya Asiya Kano a jirgi. Su Amana su umman Amana da sauran dangi kaf amare suka bi jirgi suka koma Kano. Kowa ya shirya ya koma gidansa. Mom kuwa idan suka haɗu da Abba ma harara yake dalla mata ba kai mata ‘yar aiki. A haka dai aka shawo kan mom da kyar ta yarda. Ai kuwa gidan ƙarami flat mai kyau Alim ya bata tare da mai gadi da kuma ‘yar aiki mace. Mom ta koma ciki suna zaman su lafiya. Amana kuwa ranar da aka tafi kai amarya ranar ta dawo gida da kanta. Tunaninta Alim zai yi fushi da ita, amma sai ta gan shi sai murna yake yi da dawowarta. Rungume ta yayi ta fara ba shi haƙuri, me kika yi? Ai ni na ga dama na bar ki, ke ma kin san da a ce ban yi niyyar ba, ko yini ɗaya ba zan bari ki ba. Na ƙyale ki saboda ki samu nishaɗi da ƴan uwanki da iyayenmu, shi yasa ki daina bani haƙuri ma. Cike da murna ta fara kissing ɗinsa, bai dire ta a ko ina ba sai saman bed. Tun daga yanda Alim ya fara murza ta, Amana ta raina kanta. Tun daga yanda ya shige ta, Amana ta fara bada haƙuri, ta gane mugunta ya shirya mata ba haƙuri yayi ba. Lallai Alim kai na daban ne. Je zuwa. Sai da ta yi kuka sosai ranar, kusan kwana ya yi. Amana cikin kuka ta ce, da ka min irin wannan hukuncin ai gwara ka zane ni wallahi. Murmushi Alim ya yi, ba na faɗa miki ba, ba na son musu, na bar ki ki kwana ɗaya, kwana nawa kika yi? Amana ta ce uku. Da na je kullum ina kike zuwa ba izini na, kike bin 'yan mata kuna yawo. Su Badariya duk suna gida saboda suna daraja aurensu. Miss call nawa da muke kin ki ɗagawa don kar na ce ki dawo. At least kin san kullum zan bar ki ki je, amma kin tafi kin manta da aurenki. Duk wannan bai ishe ki ba. Da kuka je dinner kin zage har da rabon takeaway. Maza na kallon ki, duk abin da kika yi ina zuwa na ganki na tafi. Bai kamata na ƙyale ki haka ba. Bai kamata na ƙyale ki haka ba ma. Kin ɓata min rai da yawa. Kara fisgo ta yayi tare da furta, bari na kara goge miki rainin da kike min. Amana kuka ta fara ta fasa sosai tana bashi haƙuri, wallahi ba zan kara ba, na tuba, don Allah mutuwa zan yi idan ka kara yi. Ko tafiya da kyar zan iya. Ke kika jawo, ban so na miki horon nan ba, amma ba kya ji, duk ranar da na ce kaza kika min musu sai na miki wanda ya fi wannan. Da sauri Amana ta ce, ba zan ma kara ba wallahi, na daina, dama tsautsayi ne. Ɗaukan ta yayi tare da mata wanka, ya gasa ta sosai, sannan ya shirya ta, ya kawo mata abinci ta ci, ya ba ta magani ta sha, ya kwanta tare da maƙalƙale ta a jikinsa yana ta faman ba ta haƙuri. Washe gari da safe warkai Amana ta tashi ras da ita. Alim ta duba baya gidan, short note ya bar mata kan mirror. Sweetheart ɗina, na tafi kina bacci, ban san tashin ki, na je office ina da meeting, yanzu zan dawo, ki kular min da kanki, I love you. Murmushi ta yi a hankali ta furta, honey kenan, jiya ya gama min muguntarsa amma ni na tsorata yanzu. Yanzu ma lallaɓa shi zan dinga yi tunda idan ya fara mugunta bai san ya bari ba. Sati 3 da biki Alim ya samo wa Amana private university mai tsadar gaske take karanta microbiology. Amana ta kara zama classic girl, ta yi wani irin wayewa, Murjewa haɗe da gogewa. Yau watanta 3 tana zuwa school, ba ta da wata matsala. Burinta kawai ta ji ta ɗauke da ciki ta haifu Abid ɗinta, amma har yau shiru kake ji. Alim yanda yake gwadawa Amana so da ƙauna ga tattali, baya son ɓacin ranta, ita ma haka, amma duk da haka idan ta yi masa laifi sosai yake mata faɗa. Ita ma Amana ba sanya idan ya mata tana haƙuri sosai ta ƙyale. Wata rana kuma ya sha masifarta, dole ya lallashe ta. Dama zaman tare wata rana haka ne, dole a samu saɓani, amma an fi so farin cikin ya ninka bakin cikin, sai da haƙuri dole. Mum kuwa sosai take nuna wa Amana so, matar Nura ma haka, ɗan Auta ma ta ce ya nemi wacce yake so ya aura. Amana ce a cikin toilet ta siyo pad fiti na gwada fitsari ko tana da ciki. Samu ta yi ta ɗauki murfin robar ruwa ta tsula fitsari a ciki ta bari a binsa, sai ta ga ya nuna mata da wani ciki ba komai, ba wani ciki ba komai. Kuka ta fara yi tare da yin bal da murfin, ta jefa abin a dustbin. Alim ne ya ji kamar kukanta, ya shiga toilet ɗin ya hango ta tana ta kaiwa iska naushi. Dariya ya fara yi, ya san me take wa kukan. Alim ya ɗauko ta ya yi haƙuri, yi haƙuri hajiyata, zaki samu ne, zaki samu ne, Allah zaki roka. Amana ta ce ni sauri nake yi. Dariya Alim ya kara yi, to mu je, to mu je a kara gwadawa ko zai shigo. Amana ta ce ka dage sosai iya karfinka, saura ka yi wasa. Suka kule bedroom ciki suka yi na kashe arna. Ba ruwana. Dama shi Alim burinsa kenan, har murna yake yi Amana ta siyo abin auna fitsari ta ga ba ciki, to dole ya kwashi gara. Amana kuwa saboda ta ga har yau ba ciki, sai kara gyara kanta take yi da tsumin mata mata masu inganci, don Alim ya dinga kasa haƙuri, kullum ya dinga ta yi ko a yi sauri a samu cikin. Wannan kenan. Mu je zuwa cikin littafin Ciranin Amana, littafi na nawa? Na ƙarshe, wato na 16. Mu je zuwa. To mu je zuwa. Dini Kwarto soyayya ta yi nisa shi da Salma, kowa ya san labarin lokacin da Alim ya je masifa ya kama yi, shegen yaro ya dame su ya hana su sakewa. Amana ta je gida garinsu, gidan da Alim ya bata kyauta, katon gaske ne a Rijiyar Zaki, don haka ta ce ya kamata a raba gadon baba, kowa a bashi haƙƙinsa sai a san abin yi. Haka kuwa malamai suka kirawo aka kara duba wasikar baba, suka ce kowa ya yarda da wasiyar baba. Aka ce ai, sannan suka ce wasiya ta tabbata, gida kuma babu na kowa da gonakinsa aka siyar da su, aka ba wa kowa gadonsa yanda Allah ya ce. Gidan da suke ciki aka raba aka fitarwa kowa da nasa. Nan Amana ta raba rigima, ta ce ta siya wa Hamza gidan, shine babba shine uba. Amana ta je gida garinsu, gidan da Alim ya ba ta kyauta katon gaske ne a Rijiyar Zaki, don haka ta ce ya kamata a raba gadon baba, kowa a bashi hakkinsa sai a san abin yi. Haka kuwa malamai suka kirawo aka kara duba wasiyar baba, suka ce kowa ya yarda da wasiyar baba. Aka ce eh, sannan suka ce wasiya ta tabbata, gida kuma babu na kowa da gonakinsa aka siyar da su, aka ba wa kowa gadonsa yanda Allah ya ce. Gidan da suke ciki aka raba aka fitarwa kowa da nasa. Nan Amana ta raba rigima, ta ce ta siya wa Hamza gidan, shine babba shine uba. Hamza ya yi tsalle ya dire, ba zai zauna a ƙauye ba. Ta riƙe gidanta, abbansu Huzaifa ya siya musu gida, dukkansu manyan mazan aure za su yi kwanan nan. Amana ta ce to gida nata ne kuma na kowa ne, kowa ya yi zamansa idan ya zo ƙauye, tunda suna da dangi a ƙauye. Sauran matan Suleimanu kuwa sun ce su ba za su kara aure yanzu ba sai sauran yara sun girma. Amana ta ce to duk su dawo birni, Alim ya siya mata gida ta ba su su zauna a gidan iya da ke gidanta da ke Rijiyar Zaki iya rayuwarsu. Su ma su bar ƙauye gaba ɗaya kawai. Wannan gidan kuma na ƙauye za a sami mai gadi ya dinga kula da shi, duk wanda zai zo ganin Uwa na ƙauye sai ya zauna a gidan. Kowa sai murna yake yi, kayan sawa kawai Amana ta ce su ɗebo, komai akwai a can gidan. Su Kebi sai murna domin duk sun daina zuwa cirani, suna kasuwanci da karatu a Kano. Haladu kuwa ya ce a daina ce masa Haladu, tuni ya ce wallahi ya koma Muhammad yanzu. Amana bata koma ba sai da suka koma cikin Kano aka gama komai, ta yi wa yara transfer na school, ta gama komai, ta ga suna zama komai normal. Alim ne ya kira ta, tana ɗagawa ya kama faɗa, wai har yau baki gama ba? Ki taho mana. Amana cike da shagwaɓa ta ce, gobe zan dawo. Nutsewa ta yi tare da narke masa ta ce, ranka ya daɗe. Alim ya ce, ina jinki, sai wayo kike min, sai wayo kike min, kin ki dawowa za ki ce min wani ranka ya daɗe. Murmushi Amana ta sake, haba yallaɓai mai martaba, alfarma nake nema idan da hali, ba za ka damu ba. Alim ya ce ina jinki, kin san ma dole na yi, dama mota nake so a siya min, zan ajiye musu ta zirga-zirga. Shine kike kwance-kwance, na baki ɗayan ATM ɗin, ki je ki cire ki siyo musu. Na san ke mai halacci ce, kin san me ya kamata, kawai ki yi, ina ganin abin da ya dace ne. Da murna ta dinga ta godiya. Da Kebi suka je suka siya aka ajiye musu dalleliyar mota katuwa. Kowa ya hauta gida ce, dama Isa da Hamza su suna da motarsu. Abinci ta cika musu gidan da shi, komai da ya dace ta musu, ta kashe musu kuɗi sosai. Su Badariya murna suke, ga su ga 'yan uwansu a kusa, su Maimuna da su Baba Shehu duk sun zo sun ga gidan. Badariya da Sakina kuwa 'yan uwansu mata da ke aure a ƙauye suka ba su kuɗi masu yawa su kafa jari, su yi sana'a, su ɗora da kansu, su dogara da kansu su ma, tunda mazajensu ba masu hali ba ne. Washe gari da wuri Amana ta shirya Kebi da Muhammad wato Haladu suka kai ta airport, hannu ta miƙa musu suka tafa suna ta dariya suka ce, sai yar cirani, wannan ciranin alkhairi, gwara da baba ya kai ki cirani, ashe ta hanyar ta zamu arziki mu shiryu. Muhammad ya ce kai man, Muhammad ya ce kai man, mun yi fa iya shege. Amana ta ce musamman ma ni Kebi, musamman ma ni. Kebi ya ce Hamza fa kun man kun man kun amin. Muhammad ya ce kai man, mun yi fa iya shege. Amana ta ce musamman ma ni. Kebi ya ce Hamza fa kun bata. Kai Hamza ɗan iskan duniya ne, yanzu in kin ga yadda yake zuba love sai kin yi mamaki. Dariya Amana ta yi ta ce a ni ma ina zuba tawa ba kara'i. Muhammad ya ce ke ai dama tuntuni ba kunya gare ki ba. Haladu zan ma rashin mutunci fa, cewar Amana. Haladu ya ɓata rai, na ce muku Muhammad nake ni, wallahi rago ma zan siya na yi wa kaina hakikar suna. Dariya suka yi. Amana ta musu sallama tare da shiga jirgi sai Lagos, ta koma gida lafiya. Alim sai murna da nishaɗi yake, yana shigowa ya ɗaga ta sama yana juya ta tare da mata sannu da zuwa. Lokacin ba wata wata suka fara cin amarcin sosai. Bayan sun nutsu suna hira tare da sakarwa juna kalaman so. Alim yana wasa da dukiyar Fulaninta masu gigita shi, ya ce yanzu baby na, wani gidan zan kara siya a Kano kenan, tunda naki kin bayar da shi, idan mun je ba mu da masauki. Amana ta ce sosai ma, ka san wannan nawa ne, saboda ganganci ya zan yi na kashe wa mijina zuciya ya dinga sauka a gidajena. Ai kawai ka tsaya da kafafunka kai ma ka siya naka, dan ba zan yarda zuciyarka ta mutu ba. Gida ma a ce na matarka ne, nan za mu sauka, abun ba tsari. Ku ji Amana kamar ita ta siya wa kanta. Mu je dai zuwa. Dariya Alim yayi ya ce ba sai kin faɗa ba ai all ba sai kin faɗa ba ai, already na siya mana, na siya ma. Volume ɗin kiɗa mai daɗin gaske ya kura musu packet da ke katon falon nasu, suna ji suna rumancin juna.
Amana wasa-wasa har ta kwashe wanye tana zuwa school, ta gama one level tana two level yanzu second semester, tana ƙoƙari sosai, zama suke lafiya tare da tsantsar soyayya. Su Nura sai roƙon Abba suke yi kullum ya yi haƙuri ya dawo da mom, amma yaƙi. Sai da suka je har Kano suka sanarwa 'yan uwansa suka sa baki tukun sannan ya ce zai dawo da ita nan gaba. Abban Huzaifa da kansa ya dawo da mom gidan abban su Alim. Mom da Abba sai kallon kallo domin tsoronsa take yi. Haka take yin duk abin da zai faranta masa rai. Yanzu kowa so take nuna masa ba wulakanci, ba cin mutunci ko zaman mutunci take yi da shi. Sai da Abba ya tabbatar da ta shiryu sosai sannan ya fara kula ta kaɗan kaɗan har suka koma suka cure gam-gam. Zo ku ga biyayya wajen mom, ga shiga dangin miji da son talaka. Ta ja mutuncinta, ta riƙe sirkanta, ni ta daina harkar kawaye masu mugun hali. Amana ta gaji da jiran samun ciki har ta haƙura ko ba za ta ƙara haifuwa ba ma. Alim kuwa kwana biyu ya ga Amana ta daina ɗauko fiti ta auna fitsari. Shi ya je ɗauko fitin ya same ta a falo tana rubutu, ya ce, "Baby, zo ki tsula mu auna." Amana ta yi murmushi na tausayi ta ce, "Ai ni kuma na zama sorry, kishiya farilla gare ni, tawa ta ƙare, mutuwa ta ta zo kuma domin rashin haifuwa. Na san aure za ka ƙara, ni kuma na san mutuwa zan yi. Ko na faɗa
Ko na faɗa daji ba zan iya haɗa wata da kai ba, gashi cikin ma babu, yanzu idan ka auro wata ta haifu ni bani da ko ɗa ɗaya.
Juya min baya za ka yi, wata ce za ta haifi Abid." Sai ta fara kuka sosai. Alim shi dariya ma ta bashi har da kuka kuma. "Diya, karki karaya mana, har shekara nawa da auren, 2.5 kacal, kuma kin taɓa samun cikin nan bare a ce ke juya ce. Ki daina damun kanki, in ma kishiya ce ko kin haifu zan kara ta." Alim ya furta da nufin tsokanar Amana. Ai kuwa bai shirya ba ya ji Amana ta rufe shi da duka tana kuka, wallahi sai an sake ta, ba za ta zauna ba, gaba ɗaya ta haukace tana ta faman huci. Alim riƙe ta yayi yana dariya kasa kasa, "Menene haka? Kin ga dole kishiya ta ƙwace miki miji, kina wannan zuciyar taki." Amana ta ƙara ƙarfin kukanta har masu gadi da security suna ji sun ɗauka wani babban abu ne ya faru, suka taho da gudu taimakon gaggawa suna ta danna doorbell. Alim ne ya ce su koma, ba komai, madam ce rigimarta ta motso. Riƙe Amana ya yi kam da siririyar muryarta tana kuka kamar ana yanka ta, sai turje-turje take yi, duk ta kwaye cinyoyinta a wajen, gashin kanta ya yi buzu-buzu. Alim ya ce, "Ki yi shiru please." Amana ta ce, "Wallahi ba zan yi ba sai ka sake ni ko ka ce ka fasa kishiya." Ta ƙara tsagewa da kuka tana, "Wayyo, aljanuna sun tashi." Ta yi muryar aljanu. "Akan an ga ba mu haifuwa ka ce ni juya ce ba na haifuwa?" Alim ne ya ɗan bige bakinta kaɗan ta masa shiru, amma take sai ihu da ta ƙara sakewa ta ce, "Zai kashe mu akan yana neman aure, yana ta marina akan amarya za ta haifu." Murmushi Alim yayi ya ce, "Ashe da gaske aljanun ne suka tashi." Amana ta ce, "Ba za mu sake ba sai ka fasa kishiya." Alim ya ce, "To kuwa sai na ƙara aure, ba ku isa ba." Amana ta canza kalar kukan yara 'yan jarirai. "To shikenan, za mu haukata maka mata, ba za ka samu ba, ba za ka samu mai maka girki ba, ba kwanciya tare, tun dare bai maka ba ka ce ba za ka ƙara mata kishiya ba har abada." Ta ƙara shure shure tana farfaɗiya kamar gaske. Dariya Alim yake yi ya ce, "Ke uwar sharri, wasa nake miki fa." Amana ta ce, "Wallahi ba zan yarda ba sai ka rantse." Ta ci gaba da kukanta. Sai da Alim ya ce, "Wallahi da gaske nake, wasa nake miki, ke baki da baki san tsokana ba, me zan yi da matan ina da kamar ki?" Goge hawaye Amana ta yi tare da cewa, "Ko kaifa, dama na san yaushe yaushe ma za ka mun haka, ai kai ɗan aljanna ne." Alim murmushi ya ƙara yi tare da cewa, "To ki ƙara Riƙe ni da amana sosai, idan ba haka ba ta biyu ta zo. Ko in ba haka ba ta biyu ta zo. Amana ta ce, "An gama ogana, ranka ya daɗe mai martaba. Takawarka lafiya zakin amana, daga ni ba kari. Little Abid kuwa ko a buhun barkono sai na haifo shi." Dariya Alim ya fashe da ita tare da ɗaukan Amana cak ya goya ta a bayansa. Kana ya ce, "Mu je mu tafi garin barkonon ma gaba ɗaya, ki bani yaji mai siga da kori." Amana ta raɗa masa, "Mai magi zaka ci?" Suna saman bed Alim yana murza dukiyar fulanin. Amana ta lumshe ido, ido rufe ta ji ya je tare da cewa ko 'ya'ya huɗu ne ya dace a haifo su one time, saboda yanda ake jin daɗin nan. Suna ta murzar juna, Amana ta ƙara cewa, "'Yan uku ne ya kamata ko 'yan huɗu, yanda kullum kake ɗura abu a ciki. Allah ya sa receptor su ja su kaiwa kwai ɗin nan na saka ƙwai na yi ƙwai har sun gaji." Alim na jin Amana sama-sama tana ta surutunta wanda ba hayyacinta take ba. Ya yi addu'ar saduwa kenan. Amana ma ta yi tata da ƙyar jin yana yi yana shigarta ta tace, "Bismillah a han bismillah, 'yan huɗu ku je ku ɓoye cikin mahaifa, ni kuma na santalo ku." Alim ya rufe mata baki da nasa yana kissing da ƙarfi. Ta fige bakin ta a slow kamar 'yar maye ta ce, "Abeg ka ƙyale ni, ka ƙyale min bakina na yi abin da na ga dama. Kai hana ka ihunka nake yi? To ni ma yau sai na yi abin da na ga dama." Alim ya san yadda Amana take burburwa a bed ɗin. Iya shegenta take yi son ranta, kuma karawa Alim kaimi take yi. Kasa haƙura yake yi domin suna hutawa su ƙara cin abubuwan sannan ya tafi wani round ɗin. Haka yake yi, yana so kuma yana ɗan dinga ɗaga mata kafa, amma Amana sai ta jawo yayi ta karawa yadda za ta dinga masa sex abu, domin kalar ihun da take masa ma kansa na shi kansa na daban ne. Kara susucewa yake yi, ko an gama sai ta kirkiro salon da da kansa zai ƙara manne mata. Dan ma yayi sa'a, she is so active a komai ba sanya, kuma za ta dage iya yinta ta bashi abin da yake so, ta masa abin da yake so a lokacin da yake buƙatar hakan. Gata da gata ta gama karantarsa, ta gama gane kan abinta, ta san duk abin da ya fi so ta fannin komai na kwanciyar aure da sauran na zamantakewa. Kamar wacce ta karanci fannin sex, yadda take ba da style iri-iri, ta san me za ta masa, ta san kuma yadda za su haɗu su saita kansu su dinga kawowa kusan lokaci ɗaya. Alim kam gwarzon oga ne, komai ya gama kwarewa, shi yasa yake haukata amanarsa da salonsa iri-iri. Ita ma ba ta gajiya da shi idan zai neme ta ko sau nawa ne, saboda yadda yake jiyar da ita daɗin duniya ba a magana, ƙaramar hauka take yi. Yau Saturday da yamma Alim ya sa Amana ta shirya suka zaga gidan dangi da friend ɗinsa masu aure. Daga nan suka je gaishe da Abba da Mom, abin gwanin sha'awa. A hanyar dawowarsu direba na jin su, Alim ya kalla Amana da ke kwance a kafarsa ya ce, "Mu tsaya a yi takeaway?" Ya tsina fuska Amana ta yi ta ce, "Kullum sai ka shigo min da kayan kwaɗayi iri-iri, komai kana siyowa kullum, ba fa ka shigowa ba tare da leda a hannunka ba." "A bar su, duk ina da su, sweet da komai, girki kawai na yi mana, wani abin marmari nauyi, wani abin marar nauyi. Ko nama ba za ka ci ba?" Amana ta kaɗa kai. Beef meat, kaza, ɗan shila, kan rago, fish, ice cream, duk. Amana ta kaɗa kai ta ce ba ta so. Ya ƙara raɗa mata a kunne, "Sai me to ko cosmetics?" Ta ce, "Haba, kai ma ka san ba abin da babu. Red airline fa ko black?" Dariya Amana ta yi ta nuna sanda ta cewa Alim. Dariya Amana ta yi tana tuna sanda ta cewa Alim ko jar jagira sai ya siyo. Yau suna dawowa gida, Alim da kansa ya dafa musu indomie suka ci. Ta yi Daɗi. Sannan suka yi shirin bacci suka kwanta sai bacci. Yau wacce rana ya bar Amana ta huta. Can katsal tsakar dare Amana ta farka da muguwar sha'awar Alim
da ta rasa ta menene. Alim yana ta baccinsa hankalinsa kwance. Amana ta ƙare masa kallo har da kunna light. Miƙewa ta yi ta shiga toilet aka ƙara shiryawa tsaf har da ƙara brush tare da watsa ruwa a jikinta ta fito ɗaure da tawul. Ta cire tawul ɗin ta jefar tare da fesa body spray ta ƙara shafa su wasu turaruka na musamman masu rikita mai gida. Haka ba komai a jikinta ta koma saman bed tare da shigewa blanket. Alim ɗan ƙaramin boxers ne a jikinsa. Amana ta manne a jikin Alim tana ta faman juye juye. Shi dai Alim bai san tana yi ba, tana so ta tashe shi sai ta ce, "Kai kai, kar fa ya raina ni." Can kuma ta ce, "To menene, mijina ne, ni da ɗan kaɗan nake neman sa, shi ke nema na fa kullum, bai fi sau kaɗan na neme shi ba. Bari kawai, wallahi na tashe shi dole ya min nima, tunda na yi duk yadda zan yi na masa wayo ya tashi, ya ki tashi. A yi mai gaba ɗaya, na san ma ina tashinsa zai kawo full light." A hankali ta fara tashinsa ta hanyar sosa masa kunne, da kyar ya buɗe ido, bai jira komai ba ya jawo ta, ya jawo Amana gabansa, ya kwantar da ita tare da kara kankame ta, ya ce, "Sleep, kin ji?" Ya ci gaba da baccinsa. Amana ta ce, "Wallahi sai ya tashi." Kara miƙewa na yi ya yi zaune. Alim ya kara ɗauko ta cikin bacci tare da rungumota ta baya. Dukiyar fulaninta na cikin hannunsa. Amana kara raɗewa ta yi ta fara tashinsa da baki, "Baby Diana, ka tashi please, yunwa nake ji." Wai ta yi masa wayo. Da kyar ya kara buɗe idonsa ya ɗaura idonsa a kanta, dama bata kashe light ba. Kan Alim ya yi wani dum, ya mike zaune, "Kin fiye rigima, sha ruwa ki kwanta, da safe sai ki ci." Amana komawa ta yi jikinsa tare da kankame shi. Alim baccinsa ya ji ya gudu gaba ɗaya, kamar ya rungume transformer haka yake jin jikinsa dalilin abin da Amana ke masa a jikinsa. A hankali ta ce, "I need you, honey." Alim dama kaɗan yake jira, ya ce, "Shi ne kika wani tsaya kina min nuku-nuku?" Tuni ya marzaya shi ma ya shiga toilet ya kara tsaftace ko ina, ya fito ya fesa body, kun gane, ya jawo ta jikinsa ya yi ya ce, "'Yar albarka, yanzu zan miki service." Shekaransu 2 da aure Chief Badariya ta haifi mace, sunanta Little Amana. An sha suna watan Little Amana ɗaya Sakina ma ta santalo namiji, wato kato kyakkyawa, aka sha suna, ta ce a sa masa Alim ita ma. Hamza, Isa, Kebi da Salma an yi bikinsu, an sha shagali inda aka kai Salma Adamawa gidan Dini Kwarto. Ga Asiya ma da tsohon cikinta. Amana ta gama tabbatarwa maybe ba za ta haifu ba ita. Watanni 2 tsakani Amana ta yi ɗan zazzaɓi kaɗan ta tashi, kullum sai cin aya. Ga yanda take sha'awar Alim, ta canza gaba ɗaya, skin ɗinta kamar dafaffiyar kaza tsabar laushi. Ta gaji har ta daina PT test, ta hakura, kullum sai kwaɗayi. Alim ma ya fuskanci wani abu, da kyar ta yarda da Alim cewar ta kara test su gani. Tana toilet ta yi test, aiko ta fito da gudun tsiya tana, "Oyoyo little Abit, little Abit, Abit oyoyo." Alim ma murna kamar me. Asibiti suka wuce aka kara test, har ya kai wurin 4 months ba su sani ba. Nan aka gama musu komai da ya dace, suka dawo cike da murna. Amana ta ce kar a faɗa wa kowa sai dai a ganta da katon cikinta. Haka suka yi shiru ba wanda ya sani. Ko ka ce kamar ciki ne da ke Amana ko? Amana ba za ta ce eh ba, kawai za ta ce
ko ta ce to waye sani, abu a duhu.
Ko shi ne ko ba shi ba ne. Haka suka dinga rainon cikin har ya girma, kowa ya gani murna ake yi, musamman ma Mom da Abba. Su Nura sai murna suke yi, ana taya su murna. Har cikin ya kai wata 9 haifuwa ko yau ko gobe, da kyar take takawa. Alim ko fita baya yi, yana manne da ita sai abin da take so. Wata ranar Talata Amana ta fara jin ciwo kaɗan kaɗan, ta faɗawa Alim, "Honey, kamar fa nakuda nake yi fa."
Wallahi daurewa nake yi kawai, ciwon yayi yawa. Da gudu Alim ya haɗa komai suka tafi asibiti, ya faɗa wa Mom ta zo da Hajiya mai aikin Mom, wata dattijuwa. Amana ana duba ta aka ce haifuwa ce. Abin mamaki, tsabar juriyar Amana ko hawaye babu, yatsuna fuska kawai take yi idan ciwon ya motsa mata. Alim ya kasa zaune, ya kasa tsaye, sai zirga-zirga yake yi ba ji ba gani kamar shi ne mai naƙudar. Amana kuwa daurewa kawai take yi, bata taɓa jin ciwo irin wannan ba, amma bata ko ihim ko Mom ta jinjina mata. Har dai yau bata haihu ba, sai wahala take sha sosai, ta fita hayyacinta. Alim ya rasa yadda zai saka kansa, amanarsa kawai yake tunani da tausayi, gashi an hana shi shiga ciki. Alim har hawaye ganin doctor ta ce har yau bata haifu ba. Allah sarki. Mu je zuwa a cikin littafin Ciranin Amana, littafi na ƙarshe kuma yanzu za mu shiga page na final. Mu je zuwa. Amana ta ɗan daɗe kaɗan sannan Allah ya taimake ta ta santalo ɗanta namiji, ƙaton gaske, kyakkyawa, fari ƙwal kamar bature. Alim murna kamar ya haukace ganin amanarsa lafiya lau da take. Mom cewa ta yi gidanta za su koma da Amana, ba za ta koma gidan Alim ba sai ta yi 40. Alim bai yi musu ba, amma ya ce da shi za a koma gaba ɗaya, ai nan ma gida ne, ba matsala tunda gyara masa headquarters za a yi, ba damuwa. To Amana ce ta zama headquarter? Lalle tana da faɗi kuwa. Ɗungumawa suka yi gaba ɗaya gidan Mom. Alim ya ƙi tafiya, wai shine zai mata wankan. Mom ta kore shi. Sai dare ya dawo tare da haurawa saman bed, ya ce, "Honey, ina ma 'yan uku kika haifo min?" Amana ta galla masa harara ta ce, "Ɗayan ma na gode, aka ce uku zan haifo, ai na shiga uku. Ashe da nake neman 'yan uku ganganci nake yi. Wai wannan wahala, wai wannan wahala haka, na zata mutuwa ce." Murmushi Alim yayi ya ce, "Na matsuke 40 na koma ango." Murmushi ta yi ta ce, "Me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ai harka za mu koma sabuwa dal." Tafa mata Alim yayi ya ce, "Sai Amana ta tawan ba sanya, juriyar nan taki tana burge ni." Da wata ce gudun mijinta za ta fara yi akan wuyar da ta sha, ko kar ta samu ciki da wuri, sai ki ga haifuwa ɗaya ana faɗa tsakaninsu. Fari Amana ta yi da ido tare da cewa, "Ni da muka daɗe ba mu haifu ba." Ya ce, "A ce kana da yara uku yanzu, kaga dole na buɗe mahaifa na yi ta haifuwa, idan na yi uku sai na huta ko?" Alim ya ce, "Good, haka kuwa Mom ce ta shigo." Alim ya ce, "Good, haka kuwa Mom ce ta shigo ta ce, 'Tashi ka tafi ɗakin ka, malam.'" "Haba Mom," Alim ya fara shagwaɓa. Mom ta ce, "A nan zan kwana." Alim ya buɗe baki, "Kai Mom, don Allah ki tafi ɗakin ki, Abba yana gari fa." Kunnensa Mom ta murɗe. Amana tana dariya ta ce, "Mom, ƙyale shi don Allah, kin san halinsa da kafiya, wallahi idan ba haka ba aure zai fara nemowa, ƙyale shi ya kwanta." Alim ya ce, "Gwara da kika sama wa kanki lafiya, dama wata ta manne min sai na neme ta." Amana kamar za ta yi kuka ta ce, "Mom, kin ji ko? Ƙyale shi kawai." Mom ta ce, "Kin ji kunya wallahi, kina tsoron kishiya, ki zauna ya raina ki yana miki barazana da kishiya sosai." Sosa kai Amana ta yi, Mom bai Amin. Sosa kai Amana ta yi, "Mom bai fa ce zai yi ba, ni ce dai nake tsoro, kuma Allah idan ya ce zai yi, Allah sai na ɓallata har da shi ma." Mom murmushi Mom ta yi ta ce, "Ai na san zaki iya aiki aiki, kishiya ta shiga uku a hannunki, gwara kar ma mutum ya yi miki. Korarta zaki da muguntarki kala-kala." Shagwaɓa Amana ta fara. "Haba Mom, ni Allah." Mom ta ce, "Sai dai ki gaya wa wani, amma ni ce shaida, ni in dai ina raye ba zan bari ma ya miki kishiya ba, na san ma ba zai miki ba yadda yake son ki." Daɗi Amana ta ji ta ce, "Na gode Mom, kore shi ya tafi ɗakin shi." Bike bakinta Alim ya yi kaɗan ta ƙwalla kara. Mom ta ce, "Kwaji da shi can, kun fi kusa, sai da safen ku." Tare da kallon Alim ta ce, "Ka kiyaye ni, ka ji na faɗa maka, ina ganin ba daidai ba sai ka bar gidan nan."
Ka koma gidanka. Wannan yaro yana shan wahala wajen Amana, kullum yana hannunta, ta hana kowa, da an karɓa za ta dinga mika wuya tana leƙensa. Idan yara ne ba manya ba, ba za ta ba su ɗanta ba, kar su jefar da shi ya faɗi ƙasa, wai daga yayi uhun Amana dama kaɗan take jira, za ta ce miƙo shi na bashi ya sha, ta karɓi abinta. Ko Alim masifa take masa, wai yana shalla mata yaro zai yi zazzaɓi. Asiya da su Badariya kuwa da suka zo suna ɗauka kaɗan, za ta ɗan jira mintuna kaɗan ta ce ba ni ɗana. Har tsiya take mata, amma Amana ko a jikinta. Har ranar suna ta yi, dangi da abokan arziki an sha suna, yaro ya ci sunan Abid, Abid ake ce masa. An gama komai, kowa ya koma gidansa, mum kuwa da sauran dangi suna ta faman gyara Amana kamar sabuwar amarya. Alim ɗan albarka ya yi dauriya da haƙuri, bai kurawa Amana ba sam. Amana da kyar yake daurewa har sai da ya daina kwana gidan mom saboda tashin hankali yake shiga yanda yake kallon Amana tana kashe kala. Gashi sai ƙara kyau da girma take yi. Har aka yi 40, Abid ya yi wayo sosai, gwanin sha'awa ranar kuwa da ta cika 40 ranar Alim zuwansa gidan mom ya fi sau 10. Yana jira ya ga Amana ta zama ready su tafi gida. Amana sai ya ji amma sai ya ji mom ta ce Kano za su tafi tare da Amana su ga dangi. Za su je a yi yawon 40. Da ɓacin rai ya koma gida, sai da Amana suka gama zaga dangin Lagos sannan suka wuce Kano. Kwanakin su 4 suka dawo Lagos. Washe gari mom ta ce shirya maza na kai ki gidanki, wannan mijin naki kamar zai dake mu, kina gani da kyar ya gaishe ni. Amana ma ta yi missing na mijinta, har gida mom ta kai ta da yamma misalin ƙarfe 5. Nan Alim ya fara fushi yana shagwaɓa, da kyar Amana ta lallaɓe abinta. Yana dawowa daga sallar magariba ya sa Amana ta ƙara ba wa Abid nono ya ƙoshi, ya tattara shi ya kai shi wajen Hajja. Amana ta ce idan ya yi kuka fa? Alim ya ce can da matsalarsa, ya zo ya kankane komai ya bar ni cikin wahala. A ranar Amana ta ga ta kanta a hannun Alim, ya gurje ta san ransa. Ku ji daɗin ku sosai. Alim ƙara nutsewa ya yi a kan so da ƙaunar amanarsa, kullum yana manne da ita ba sauƙi ba ɗaga ƙafa. Ita ma Amana hakan take, irinsu ɗaya. Sai da Alim ya yi hutu na 2 week sannan ya koma aiki. Wata yarinya ce wacce suka yi university da Alim a London, Tima, take matuƙar son Alim, kullum sai ta zo ofis ɗinsa kan ita sai ya aure ta. Alim amanarsa ta ishe shi, ba zai iya mata kishiya ba sam. Yanda yake matuƙar son amanarsa, me zai ce da wata? Ya yi wa Tima bayani amma ta ƙi yarda, shi kuma bai son wulaƙanta ɗan adam, musamman yadda suka yi school ɗaya, yana ganin mutuncinta. Yau ma kamar kullum tana ofis ɗinsa. Dabara ce ta faɗo masa, ya ce ba za ki iya kishi da matata ba. Tima ta ce haba dai, ai ni na fi ƙarfin kowace kucaka, ka kira ta mu haɗu ka ga yadda za a yi. Sai abin na ce dole ma ta haƙura. Murmushi Alim ya yi, Tima ta ƙure ta ce kira ta mana ta zo na faɗa mata, amma da sharaɗi idan ta yarda dole ka aure ni. Alim ya ce ƙwarai kuwa. Amana ya kira a waya, tana jikin mirror tana sheƙa kwalliya ta ɗaga. Alim ya ce ki zo ofis yanzu, wata tana son ganin ki, wai za ta aure ni, za ta iya kishi da ke, shine na ce kin fi ƙarfinta, ni mijin ta ce ne, amma ta ƙi ji, wai sai ta ganki. Kamar an watsa mata ruwan zafi haka Amana ta miƙe, gyale ta riga a hannunta, ko yafawa bata yi ba. Abid dama yana wajen Hajja, matar da ta fi kowace tsada da kyau a gidan, ta shige tare da fisgarta sai ofis ɗin Alim. Tima kuwa har da fitowa waje tana jiran Amana. Alim sai dariyar mugunta yake, ya san yau Tima ko mari ɗaya ne sai ta sha a hannun Amana. Motar Amana ce ta yi parking, tun daga parking kasan ba lafiya. Tana fitowa Tima ta sume a tsaye ganin Amana. Tunaninta Amana ba wata mai kyau ko haɗaɗɗiya ba ce, tunda ta san mom ke wa Alim aure. Tun kafin Amana ta karaso daga yanda Amana Amin tun kafin Amana ta ƙaraso daga yanda Amana take tafiya gadara da taƙama, gashi kana ganin idanunta ka san a buɗe suke Sun goge da duniya. Duk wajen ya ɗauki ƙamshin Amana, shigarta kanta abin kallo ne wajen tsada da haɗuwa. Alim ya fito wajen yana ta faman murmushi, da ido ya nuna wa Amana Tima ce mai son zama kishiyarta. Tima kuwa ta maza ta yi tare da haɗa rai wai ita shegiya ce. Wajen Alim ta matsa tana masa wani kallo. Hannu ta ɗaga wai za ta riƙe hannun Alim dan Amana ta gani ta san suna soyayya. Kafin ta riƙo hannun Alim, Alim ya yi wa Amana magana da ido, wai kullum haka take takura masa a ofis, shi wallahi ya gaji zai aure ta. Amana da hannu ta yanka wuyanta. Amana da hannu ta yanka wuyanta, wai sai ta yanka shi. Murmushi ya yi. Tima kuwa ta je tana haɗa hannunta da na Alim wai za ta riƙe. Amana ta finciko ta baya tare da kifa mata maruka har uku. Tare da sheƙe Tima, ke ƙaramar 'yar iska, kin san ni kuwa? Tima ido ya firfito sai hawaye, sakinta Amana ta yi tare da ja baya tana bana cece kuce da mutum, na wuce nan. Dalla ja ruɓaɓɓen hannunki 'yar kauye da ke zaki taɓa min mijina da wannan ƙazamin hannun naki. Kwartuwa ana zubar da aji ana bin maza, na fi ƙarfin kishiya da ke. Wani na miki kika ƙara zuwa ofis ɗin mijina sai na yi daga-daga da ke. Alim munafiki har da cewa sorry Tima, kin ga abin da nake faɗa miki gashi fuskarki ta kumbura kika ki yarda, ba laifi na ba ne. Tima share kwallatai ta ce amma Alim kayi asarar halinka wallahi, san ban san haka ka zama lusari sakarai ba. Kai da kake dodon maza amma mace yarinya ƙarama jibi yadda take baka umarni. Alim ya ce wallahi kuwa gane min hanya Tima, ai ni a kanta na gama lalacewa, ta shanye ni na shanye ta, idan ba ni rayuwata ba za ta yiwu ba. Kin ganta ko kin ganta nan bana jin yaren kowa sai na honi ta. Tima fuska a kumbure ta ce to Allah ya ji kanka Alim, wallahi ka haukace, aikin banza, ka yi asara dai, kuma marin da ta yi min Allah ya isa wallahi ba zan yafe ba. Alim ya ce taɓa mata miji da kika yi bata ce miki Allah ya isa ba sai ke dan ta ɗan mare ki. Hukunci da miki a duniya kafin Allah ya miki nasa. Kar ki sake ki zagi matata, wallahi a nan zan sa a tara miki gajiya. Uban waye ya kawo ki ofis ɗin mijinta? Amana ta ce a bar mana ofis yanzun nan, ehe baby mu je gida, an tashi a ofis yau ba za ka zauna ba sai gobe kuma. Alim ya ce an gama ranki ya daɗe, ya kwaso wayoyinsa ya rufe ofis ya bi Amana ya ce security su kai motansa gida, madam ta ce a tashi a ofis haka. Amana har da jin daɗi Alim ya bi maganarta, abinda idan ya ga dama idan ta yi ba daidai ba sai ta gane kuranta, ba wani miji ta ce ba wani mijin ta ce idan ta yi ba daidai ba gane kuranta take a hannunsa. Tima kuwa motarsa ta shiga ta ce amma na maru wallahi, wannan jaraba ce da ita, na kula ta dukan tsiya za ta min. Ga shegen iya mari a cikinta, hannunta laushin tsiya, amma idan ta mare ka wallahi sai ka ji a jikinka kamar namiji ne ya mare ni. Ya je ya zauna da jarababbiyar matarsa, mijin ta ce shege ɗan iska tsinanne ta dake ni amma ko a jikinsa ko ma ya mata faɗa, wannan Alim ai shine ɗan iska marar mutunci.
Wannan Alim shine ɗan iska marar mutunci, su je can su karace jarabar su, ko kallonsa wallahi ba zan ƙara ba tunda ba shi da mutunci. Haka Tima ta dinga zage zage har ta koma gida.
A ranar ta nemo tsohon saurayinta mai santa da take masa wulakanci, suka shirya zai turo ya kwashe tsohuwa Tima, domin Tima sa'ar Alim ce 33 years ita ma. Amana a mota sai faman dariya suke yi da Alim yadda Tima ta yi. Amana ta ce sai ni wallahi har aja da ni kowace ce kowace shegiya ce. Tana driving Alim ya mika mata hannu ta riƙe tare da haɗewa da ziyarin tana tukinta. Tana driving Alim na taɓe Alim na taɓe taɓensa a jikinta yana ɗora hannunsa a ƙirjinta. Amana ta yi sulo da mota ta ƙara firkar motar yana ƙara taɓawa. Amana ta gangare ƙasa ta ce zo ka karɓi driving, ba zan iya ba. Ai sai ka sa mu yi hatsari ai. Dariya Alim yayi tare da cewa na gaji ban iyawa na daina.
Ki mu je please. Driving ta ci gaba har ta isa gida. Wannan shekarar Amana da Alim suka je aikin haji again, suka koma umra tare da Abid ɗinsu. Amana na zuwa school, tana karatunta sosai, yanzu tana final year. Salma ta gidan Dini Kwarto tana ɗauke da ciki. Haka matan su Hamza ma. Shekarar Abid 2 a duniya Amana ta samu ciki. Za a yaye Abid, za a yi wa Abid ƙani ko ƙanwa kenan. Mu je zuwa a cikin littafin ce ranar Amana kenan. Ko wannan ɗin ma sun ce muku ba na ƙarshe ba ne, sai ku yi haƙuri, littafi dai na ƙarshe ne. In Allah ya yarda a nan za mu kaya. Mu je zuwa don jin yadda za mu kaya. Murmushi suke yi sosai. Tana gama digiri ɗinta da wata 2 ta santalo ɗanta namiji, shi ma ranar suna aka sa masa sunan baban Amana Suleimanu, suna ce masa Irfan. Abid an girma an zama ɗan saurayi. Amana tana jin daɗinta, suna zaman su lafiya ita da Alim da yaranta, sai abin da suke so. Har an sa Abid a school. Amana ba abin da ba ta yi wa Alim don ta faranta masa rai. Abin da yake so kullum Amana cikin gyara jiki da kwalliya. A haka take ƙara cusa wa a haka take ta faman susuta Alim ya gama mutowa a kanta. Akan Amana sai dai a mutu. Ga tsananin biyayya da Amana ke masa, uwa uba ga iya kwanciyar aure, ta gama da Alim gaba da baya. Baya ganin kowa a gabansa sai Amana. Kullum cikin soyewa suke, ba sa iya zama ba tare da juna ba. Bayan bikin Amir ɗan autan Mom da amaryarsa Minat, Alim ya ce Amana ta je ta yi masters. Haka ya ƙara biya mata private school ta fara masters. Tana gama masters ta ƙara samun cikin na uku. Wata 9 ta haifo ‘'yarta mace, zuƙeƙiyar ‘'yarta mai kama da Alim. Daga nan Alim ya ce ta huta haka da haihuwa sai nan gaba, sai an ɗan daɗe nan gaba. Yaransu ɗagwas-ɗagwas da su, gwanin sha'awa, su uku. Abid kullum baya fara'a, cikin muzurai yake da ƙaninsa Ifran, yana masa abu ko Mufida ƙanwarsa zai samu ya zane su. Baya ɗaukar raini, kamar babban mutum haka yake. Yanzu ya daki mutum ba ruwansa, mugu ne Abid na ƙarshe, baya wasa da yaro. Ko cikin yara ya shiga ‘'yan uwansa sai dai ka ji kukan yara, ya bubbuge su ba ruwansa. Ƙannensa ma tsoronsa suke ji, mugun tsoron Amana suke yi yaran nata, don sun san idan suka yi laifi ba ruwanta za ta kuntata su. Shi yasa suka taso masu hankali, nutsuwa, ko ina suka je za ka gansu cif a nutse. Kallo idan Amana ta musu sun san me take nufi. Alim ne ke shagwaɓa su, shi ne ma baya son ana taɓa su. Alim ne kwance a bedroom ɗinsa, Amana na gefensa. Mufida ta ƙwanƙwasa ƙofa. "Dad, Dad," ta kwalawa Alim kira. Alim ya miƙe tare da buɗe ƙofa. "Lafiya Mufida?" "Ni a wajenka zan kwana, ya Abid duka na yake yi wai mu yi bacci." Amana ce ta zo wajensu ta ce, "Ba za ki kwana ba Mufida. Mufi, ke ki koma bed ɗinki, me ya kai ki wajensu, ke da na ce ki je ɗakin Hajja ki kwana?" Kuka Mufi ta fara.
Ni ba na son wajen Hajja.
Alim ya kalli Amana tare da yin magana kasa-kasa ya ce, "Yarinyar za ta hana ni sakewa yau. Kin kuma san ba zan iya jure rashin ki ba." Amana ce ta riƙo Mufi. Mufi tana lallashinta, ta maida ta ɗakin su Irfan, ta ɗora ta a bed ɗinta. Abid sai fushi yake yi, su ba za su kwana da mace a ɗaki ɗaya ba. "Mommy, please, mu ba za ta kwana a ɗakin mu ba." Amana ta ce, "Zan taka wuyanka Abid. Ka rufe min baki, kun yi karatu kuwa yau kai da Irfan?" "Yes mommy," cewar Irfan. "Gobe zan duba na gani. Gobe zan duba na gani ai," Amana ta furta. Shiru Abid ya yi, Irfan ya ce, "Sorry mom, zan kula da ita." Hararar Abid Amana ta yi tare da cewa, "Idan na ji kukan yarinyar nan Abid sai na karya ka." Shiru suka yi, Amana ta dinga masifa.
Ta kashe musu light tare da rufawa kowa blanket, ta rufe musu ƙofar, ta koma wajen mijinta. Suka fara baje harkar da suka saba ta sunna. Wajen sunna ba sa sanya wannan kenan. To, littafin da ya Ciranin Amana, kai, Ciranin Amana. Alhamdulillah. A nan dai duka-duka na kawo ƙarshen wannan ɗan littafin mai suna Ciranin Amana. To, masu bibiyan wannan ɗan littafin, kuka takura akan sai an karanta muku. Ba zan manta da ke ba, 'yan mata. Fadila, iyayen zuru-zuru. To, ga dai ƙarshen Ciranin Amanan naku. Fadila. Wato, Fadila da ke Borno, gaisuwa gare ki da kuma tukuici, ga Ciranin Amanan kuna an kammala. Fadila da ke anguwar Tashan Bos. Sai kuma ke, ina kallon ki, ba zan manta da ke ba, Harira wacce take wata bot, sai kuma Zi, wato Zainab da ke zuwa da wuri, duk 'yan garin Borno. Fadila manya, ga dai Ciranin Amanan ki an sake miki. Gaisuwa ta ba za ta kare ba ga mutan group na Ummu Salma Hausa Novel. Wato group ɗina, gaisuwa gare ki mamana, ke ma gaskiya kina son littafin nan, wato Ummu Salma. Ba ko zan manta da ke ba Aisha da ke unguwar Nana Aisha a jihar Taraba kenan, tare da ke Hajiya Fati. Ba ko zan manta da ke ba Hauwa, tare da ke maman Ahyan, maman Yusuf, ina kallon ki, ke ma da kin yi ƙoƙari wajen neman Ciranin Amana. Ba zo ko zan manta da ke ba, wato Mira Musa da maman Kamal tare da Nusaiba, haka Hajiya Aisha Ahmadu, ke mata ki ta musamman, tare da ke Aisha Dauda, maman Maryam, to yayan surutu Fatima ta Annabi, tare da ke maman Al'amin. Ba ko ba zan manta da ke ba maman Hafsat. To, ba sai kin ɗaga min hannu ba, na ganki kuma ban manta da ke ba. Maman Khadija, tare da ke Umma Aulat, wato maman Ahmadullah, tare da ke Sa'adatu. Ba ko zan manta da ke ba Afrat. Duk wannan gaisuwa ta ku ta musamman. Dan gaskiya kun jajirce wajen ganin an karasa muku ɗan littafin nan mai suna Ciranin Amana. Kuma gaskiya kun yi ƙoƙari sosai wajen ba da gudunmawarku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Ciranin Amana dai gashi nan an kammala. Allah yau ya ba da iko. Sai kuma mun haɗu da ku a cikin sabon littafi na mai zuwa, wato 'Yar Gwagwarmaya. Bari a ɗan tsokaca muku kaɗan, ko in ce a ɗan latsa muku zuma ko, sai ku neme shi, wato 'Yar Gwagwarmaya. Sunan littafin namu kenan da zai fito muku nan ba da jimawa ba. To, littafin dai an fara kamar haka. Tallafa ake muku, ko in ce littafin da zai zo kenan nan gaba, wato 'Yar Gwagwarmaya. Ku neme shi. A hankali take tafiya cikin isa da iya taku, babu wanda zai ɗauka wata take bibiya a yanayin tafiyar tata, domin ta fi mai da hankali ga wayar hannunta wanda take tafe tana lallatsawa. Sanye take da bakar riga doguwa, sai mayafin rigar da ta yi rolling na kanta da shi. Kyakkyawar farar fuskarta ma'abociyar kwarjini ta bayyana. Yanayin lumshe da take yi a garin shine ya ƙara wa lallausar fatarta kala da armashi ga mai kallonta. Faduwa kenan, jajirtacciya kuma tsayayyar mace mai kafiya akan ra'ayinta. Ta daɗe tana jiran ranar da Suhaima za ta fito ita kaɗai, amma bata samu ba sai yau. Wannan ne yasa gaba ɗaya hankalinta ya tafi gare ta. Ta ma manta da tarin jami'an tsaro da 'yan baranda da aka baza suna farautarta. Ɓangare ɗaya kuma dodonta ne ASP Sawan yake bin sawayenta daga nesa, yana murmushi a zuciyarsa cike da farin ciki, yana mamakin wannan wace irin Nasara ce Allah ya bashi haka cikin sauƙi. Yau gashi ga gagarumar kuma gagararriyar yarinya, wato Faɗuwa. Ya tabbata a wannan karon kamar ma ta shiga hannu ne, don kuwa babu abin da zai sa ya rasa ta kamar sauran lokuta. Ganin ta shiga hotel na Sheraton ya sa ya ɗan tsaya daga nesa, sannan ya cire wayarsa ya danna kiran lambar ofishinsu. "Hello, yallaɓai, Abbas ke magana," aka faɗa daga can inda ya kira ɗin. "Good Abbas, maza ka ɗebo jami'an tsaro ku same ni a Sheraton Hotel. Ku yi da jikinku, Faɗuwa ce na ritsa, kuma na tabbata wannan karon sam ba za ta sha ba." "To yallaɓai," Abbas ya faɗa yana sarawa mai gidan nashi kamar yana kallon shi. Duk wannan wainar da ake toyawa Faɗuwa bata sani ba, ita kam kanta tsaye take bin Suhaima, ba ta da burin da ya wuce ta riske ta a wani lungu na wajen kafin ta faɗa ɗakin da za ta shiga. Ita kuwa Suhaima ko alama bata san ana bibiyar ta ba. Cikin azama Faɗuwa da ke bayanta ta sha gabanta, turus ta tsaya, suka shiga yi wa juna kallon kallo. Ita dai Suhaima kallon rashin sani take mata da kuma mamakin yadda ta tare ta kai tsaye. Ita kuwa Faɗuwa kallon kyau da tsarin Suhaima take da kuma tsantsan tausayinta, domin a yadda take sam rayuwar da take bata kamace ta ba. "Baiwar Allah, lafiya?" Suhaima ta tambaye ta, fuskar ta ɗaure. Har ta buɗe baki za ta yi magana suka ji maganar 'yan sanda da ke waje ta cikin lasifika suna cewa, "Faɗuwa, Faɗuwa, na san kina ji na, kar ki yi taurin kai, ki fito kawai ki mika kanki ga hukuma. Wannan wajen duka a zagaye yake da ma'aikatanmu, baki da wata hanyar guduwa. Ki mika kanki kawai, 'yar gwagwarmaya." Murmushin nan nata na musamman ta yi tare da lumshe ido, wannan ne ya tabbatarwa Suhaima cewa da ita ake maganar. "'Yar gwagwarmaya." Ta maimaita sunan tana karewa Faɗuwa kallo, hannu ta ɗaga ta nuna ta da shi. "Dama ke ce 'yar gwagwarmaya? Me yasa kike bibiya ta? Wai me muka tare miki da kike neman raba mu da jin daɗin mu?" Faɗuwa bata kai ga yin magana ba jami'an tsaro suka fito daga lifta suka nuna ta da bakin bindiga. "Kar ki motsa Faɗuwa, kin shiga hannun ma'aikata." Ta ji muryar ASP Sawan ta faɗa cike da gadara. Idonta a kansa sai murmushi yake yana tunkaro ta da ankwa. Da kallo ɗaya zaka gane farin cikin da yake ciki. Faɗuwa ta kuma lumshe ido a karo na biyu ta yi murmushi. "Kai babban jami'i ne Sawan, amma me yasa kake goyon bayan rashin gaskiya? Na sha gaya maka ni Faɗuwa akan gaskiya ta nake, ba kuma zan daina gwagwarmaya ba har sai burina ya cika. Gaskiya da rashinta ba ni ko ke za mu faɗa ba, shari'a ce za ta bayyana." Yana magana yana daɗa tunkararta. "Ka yi gaskiya Sawan, tabbas kotu ita ke bayyana mai gaskiya, amma ba irin waɗannan kotunan da muke da su yanzu ba. Hujjoji akan makiyana suna da wahala, amma ni tuni kun gama haɗa hujjoji a kaina. Wannan ne yasa ba zan taɓa baku damar kama ni ba." Ta fashe da dariyar nan tata da suke kira ta 'yan iska, ta ce, "Sai wani ganin ASP." To, kar ku manta ba, littafin ba a ciki muke ba, kar na zarce na zama kamar mai karanta muku littafi. Ku dai nemi 'yar gwagwarmaya don jin yadda za ta kaya. Wace ce Fadawa? Faduwa ko? Wace ce Faɗuwa? Ku dai nemi 'yar gwagwarmaya don labari ne mai cike da al'ajabi da kuma jarumta. Labari ne na yadda mace ke jajircewa. To, mata, sai ku nemi labarin 'yar gwagwarmaya domin jin yadda ake jajircewa, kuma sai ku jajirce akan komai naku. Daga naku ɗan Salma nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu da ku a littafinmu na gaba, wato 'yar gwagwarmaya.